Yanda ake samun kuɗi online, kuɗi online, samun kuɗi online. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, kun ga na fara nannaɗa hannuna. Magana za mu yi akan yanda ake samun kuɗi online. Ko wani bawan Allah yana ta yawan yi min tambaya a comment ta ake samun kuɗi online. To kafin mu fara darasin ko kuma kafin mana bayanin yanda aka samu kuɗi online, ina so ku dan saurari wani abu da zan dan baku labari. A matsayina na Sayyid Ahmad mai channel ɗin KK Tech Tube. Tabbata ko da a ce misali baka bibiya ta, in ka buɗe bidiyon nan, tunda ka ji an ce ana samun kuɗi online, zaka tsaya ka saurari me nake faɗa. To abin da nake so da kai shine ka tsaya ka saurara tun daga lokacin na fara maganar har zuwa ƙarshen maganar. A matsayina na KK Tech Tube, da zarar na ce na buɗe website mai suna kaza, to ko da yanzu ka buɗe bidiyon, ƙoƙari za ka je ka garzaya wannan website din. Misali, na buɗe website mai suna KK Tech Tube, in ka shiga website ɗin nan, ana samun kuɗi a cikin website din. Bayan ana samun kuɗi a cikin website din, idan kana so ka zama mamba a cikin wannan website din, sai ka biya 2,000. Bayan ka biya 2,000, ba za ka cire 2,000 nan ba har sai ka samu referral, bi ma'ana ka gayyato mutane mutum biyar. Kana gayyato mutane mutum biyar, shine na ɗauki 5,000 na baka. Sannan kuma wannan 5,000 ɗin ba zan baka ba sai zuwa ranar Lahadi ko Laraba ko kuma wata rana da take a cikin sati. To yanzu misali kana ta ƙoƙarin akan cewa kai ka ba da 2,000, sannan kuma kana so ka mallaki 5,000. Zaka ta ƙoƙari ka ga ka je ka samu mutum biyar ɗin nan sun zo sun sa hannun jarinsa a cikin website ɗina, bi ma'ana sun zo sun sa dubu biyun su. To abin lura a nan shine ka sa 2,000 ka farko daga na ajiye a cikin website ɗina, sannan kuma ka gayyato mutum biyar. To mutum biyar ɗin nan nawa kenan? Kaga 10,000 su biyar. To a cikin 10,000 nan zan raba in baka 5,000. Kaga a nan ina 7,000, kai kuma kana 5,000. To sannan su ma waɗancan mutanen zan ce musu haka, dole sai sun je sun samo mutum biyar sannan za su cire. Bayan nan kuma, bayan wannan referral ɗin da ka samo, zan iya cewa dukkanin wani bidiyoyi da ka gani a cikin website ɗin, in ka buɗe shi zan baka ₦5 ko ₦10, ko kuma dukkanin wani comment da kai a ciki zan baka ₦5 ko ₦10 ko ₦20 ko ₦50. Amma kuma wannan kuɗin baka cire shi ba sai kuɗin ka sun kai 7,000 ko 10,000, ko kuma sai ka je ƙarshen wata. To wannan hanya za ga kowa yana ta ruguguwa akan cewa ya za a yi ya shiga ya samu wannan garabasar, alhalin kuma kai baka yi tunanin akan cewa ni ko kwandala ban sa ba, illa iyaka ku ne da kuɗin ku nake samu, sannan kuma da kuɗin ku nake biyan mutane. Zaran na tabbatar akan cewa na samu wani babban kuɗi da ku, kuma ba na so in ci gaba da wannan abun, kawai misali na ce ran Lahadi ko Laraba ku rinka cire kuɗin ku, to zan iya bari sai ranar Asabar ƙarfe 11 na dare ko kuma ranar Talata ƙarfe 11 na dare in shut down din wannan website din. Ba ku sanni ba, saboda haka kun riga kun bani kuɗi, sannan duk wanda ka janyo, ka riga ka janyo shi, shi kuma kun kwandala a lokacin bai samu ba, sannan ni kuma na riga na samu kuɗi na shut down din wannan website din. Kawai abin da nake so da kai shine ka tsaya ka san hanyar da zaka yi ka bi ka samu hanyar online. Akwai su da yawa. To hakan yake sawa mutane da yawa ba san yaya hanyar online take ba. Za ga mutum ya rufe idonsa, shi ai ya san online business ko kuma ya san yadda zai samu kuɗi online. Akwai hanyoyin da ake samun kuɗi online da yawa. Mutane da yawa, kamar yadda kuke gani, akwai YouTube channel. YouTube channel hanya ce zaka samu kuɗi bi ma'ana yanda baka taɓa tunani ba, dubbannan kuɗaɗe. Kawai bidiyo zaka ɗora ma za a shiga a kalla, ana shiga ana kalla, zaka samu kuɗi duk watan ka zaka cire. To akwai hanyoyi da dama zaka samu kuɗi. Ya kamata a ce mu san hanyar da za mu bi domin mu ga mun samu kuɗi, hanyar da ta dace, ba wai ta yayi mu ga ana ta yayi ba. Wannan nasiha ce gare mu da ni da ku baki ɗaya. Saboda haka ku share ɗin bidiyon ga dukkanin dubbannin al'umma musulmi, sannan kuma ku mana liking ɗin YouTube channel ɗin, sannan kuma ku subscribe ɗinta. Saboda haka nagode.